Assalamu alaikum masu kallonmu da dakonmu a daidai wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na girke-girke daga Fa'ida ta Kowa. To yau abin da za mu kawo muku, za mu kawo muku waina ce ta musamman da ake yi da dankali. Kamar yadda nake ta gaya muku a videos ɗin da nake gabatarwa cewa dankali yana da wato hanyoyi da dama wanda za a gabatar da girke-girkensa. To yanzu za mu fara da wannan, domin kuwa akwai girke-girke da dama da za mu yi shi da dankali. Kamar yadda kuka gani, dankali na na ma fara yanyanka shi kamar yadda kuke gani. To haka zan ci gaba da yanyanka su har na gama yanyanka su. Bayan na gama yankawa, zan saka shi a wuta in dafa, sai kuma mu ci gaba da abubuwan da za mu gabatar na yadda ake gabatar da shi wannan girki na dankali da zan kawo muku. Ke ma ina fata uwar gida za ki yi ƙoƙari ki gwada, domin abu girke-girke ne na maƙulashe wanda za a iya haɗa su da abinci, musamman shayi idan an yi buɗe baki, kasantowar azumi ya zo. A haka za mu ta kawo muku girke-girke iri daban-daban. Yawwa uwar gida, kamar yadda kike gani yanzu ga dankali na, na dafa shi ya dahu ya yi lugub. Yanzu zan murje shi. Zan murje shi. Idan na murje shi tas, a tabbatar ya murzu sosai. Kamar yadda uwar gida kike gani, na murje dankali na ya murzu sosai. To yanzu abin da zan yi, zan fasa ƙwai a ciki. Idan na fasa ƙwan nan, zan murje shi, shi ma zan haɗa su gabaki ɗaya ya zamana cewar sun murzu. Zan kawo yeast. Kina gani ƙaramin cokali, shi ma na zuba a ciki. Zan zuba ruwa mai ɗumi shi ma a ciki. Ruwa ne amma mai ɗumi na yi amfani da shi. Zan haɗe su duka in dame. Zan kawo gishiri. Zan dame su gabaki ɗaya ya zamana sun damu. Kamar yadda kike gani uwar gida, na haɗe ƙwaina da kuma wato yeast ɗin da ruwan ɗumin da na sa. Yanzu zan ɗan zuba black pepper saboda dai muna so ɗanɗanon nasa ya yi daɗi sosai. Idan kina so har barkono uwar gida za ki iya zubawa a ciki ki saka, saboda dai ya zama wato ɗanɗanon nasa ya yi, ba gishiri kawai za a saka ba. Zan ɗan tarfa mai a ciki. Yanzu kamar yadda kike gani kuma zan kawo fulawa in zuba a ciki. Ɗan cokali 2 zuwa 3 daidai dai yadda zai ɗaure, saboda muna so mu gan shi ya yi tauri kamar kwaɓin cincin, amma dai bai yi taurin na cincin ba.
Ga bai yi taurin na cincin ba, zan daɗa ƙara fulawa a ciki saboda muna son dai ya ɗan daɗa yin kauri sosai. Uwar gida, ya danganta ga ke irin wanda za ki yi. Idan kina so ya tauri sosai, za ki iya sa, in ba kya so ya tauri sosai, za ki iya barin shi a iya yadda ke so. Amma in yayi ruwa-ruwa, gaskiya zai sha miki mai. Saboda haka dole ne ya zama na kwaɓin ya yi tauri sosai. To yanzu kamar yadda kike gani, zan rufe kwaɓin nawa in bar shi ya samu kamar minti 30 kafin lokacin da zan soya shi, sannan sai mu zo mu yi suya. Zan je in ajiye shi ya samu minti 30 kafin na fara suya. Kamar yadda kike gani yanzu, uwar gida, na ɗora mai a wuta. Lokaci ne da za mu fara suyar wato dankalinmu, ko kuma in ce fankenmu na dankali. Kamar yadda na nuna miki tun farko cewar za mu bar shi a rana, to mun bar shi a rana ya tashi daidai gwargwadon yadda muke buƙata. Saboda haka yanzu suya za mu fara yi insha Allahu. Man mu zai yi zafi tukunna, sannan mu duba mu gani idan ya yi yadda za a soya. Bari mu gwada mu gani ya yi zafi. To da saura, idan ya yi zafin sai mu fara soya. Yawwa, to man mu gashi kamar yadda kike gani ya yi zafi. Haka za a yi ta zubawa iya daidai yadda girman kaskon ya ɗauka, sai a bar shi kuma sai idan ya soyu sai a kwashe a zuba wani. Uwar gida, idan kina so, kamar yadda kika ga mu da muka tashi ba mai sukari muke ba, saboda ba mai sukari za mu ba. Amma in kin ga za ki iya haɗa dankalinki da sukari, za ki iya yi. Kuma kamar yadda nake cewa, da akwai wato nau'i daban-daban na shi ainihin dankali da zan kawo mana insha Allahu. A hankali a hankali za mu rinƙa gabatar muku da shi. Yadda uwar gida a ciki, duk wanda ta ga tana sha'awa sai ta ɗiba, sai a yi wa yara da mai gida. Musamman kuma lokacin azumin nan, uwar gida za ki iya yin abinki iri-iri ki zaɓa, kuma ya kasance cewar da in kin zaɓa ɗin kin yi ƙoƙari kin gabatar muku da shi a gida. Kar ku manta, tashar Fa'ida ta Kowa ita take kawo muku wannan girke-girken a channel ɗinta, wadda fa'ida ta ku ce, fa'ida ta kowa. Kuma kada a manta za a yi subscribing, a yi liking, a yi sharing, domin ku rinƙa ganin shirye-shirye iri daban-daban da muke kawowa. Tunda ba girki kaɗai muke kawowa ba, akwai nasihohi na faɗakarwa da mukan kawo a cikin wato wannan talabijin ɗin tamu. To uwar gida, a ci gaba da bibiyar mu. In ana bibiyar mu, in Allah ya yarda za a amfana. Sai a biyo mu domin ganin yadda wannan nau'in na suyar dankali zai kasance. To uwar gida, ga fankenmu wani nau'in da nake gabatar muku da shi, ga shi ya haɗu. Kuma kin ga yadda muka yi shi, kamar yadda kika ga yadda muka kwaɓa, mun dafa dankali, mun sa da yeast a ciki. Bayan yeast mun saka black pepper, ɗan gishirinmu, da kuma yadda muka haɗa muka kwaɓa shi. Sannan kuma kin ga mun bar shi ya ɗan huta kaɗan kafin a zo a fara suyar. Saboda haka ga fankenmu nan wanda muka gama haɗa shi a daidai wannan lokaci. Yanzu kuma uwar gida sai ki biyo mu domin ganin yadda muka gama shi ainihin soyayyen, kuma yadda za a gabatarwa da mai gida da sauran iyali domin su ci. A yi buɗe baki da shi, a sha da ruwan lemo ko a sha da ruwan shayi. Sai ku biyo mu mu taho. To uwar gida, ga fa nau'in suyar fankenmu da muka yi na dankali. Saboda haka ina fata uwar gida za a kwaikwayiya ko kuma a koya Yadda ake yi domin a yi. Akwai wani abu ma na ban mamaki wanda uwar gida idan tana so za ta iya amfani da irin cheese ɗin nan. To saboda gaskiya ni ban cika son maiƙo-maiƙon nan da yawa ba, shi isa ma kwata-kwata bana amfani da shi, bana sa. Amma in kina so za ki iya saka cheese a cikin kwaɓinki domin ki gabatar da shi. Wannan shine nau'in wato fanke na dankali da muka yi muku na ranar yau. Muna fata za a ci gaba da bibiyar mu, za a ci gaba da bibiyar Fa'ida ta Kowa, a yi liking, a yi sharing, sannan kuma a yi subscribing. Fa'ida ta ku ce, fa'ida ta kowa.